وبداها. أيا ربنا بلغ نزيف مراده، أيا ربنا بلغ نزيف مراده من الدين والدنيا بغير أناي وتجارات القلم والهدر النزيف. أيا حي يا قيوم نعم تنفعنا بدنيا وأخرى يا إلهي يسرا أموري وتدرد أسرانا كالقتم أعيش معافا سالما دون ما نقاس ما نشيطا بالنبي أبو الكرم حق قدره ومقدار العظيم.
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa radiyallahu ta'ala an sayyidina wa qudwatina Shaykh Muhammad bin Muhammad at-Tijani wa khalifatihi wa warisihi Maulana Shaykh Haji Ibrahim wa jami'i ashabihima wa khulafa'ihima wa jami'il awliya ila yawmiddin. Bayan haka, yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka taru a wannan gari mai albarka da wannan muhalli mai albarka, cikin yan uwa masu albarka a bisa jagorancin ɗan uwa mai albarka Said Usman rige-rige na ma'aiki, manya-manyan baƙi duka da suka halarta a wannan waje da jikokin ma'aiki da manya-manyan malamai da mukaddamai, kowa da kowa, na gaishe su baki ɗaya, kuma ina mana murna da wannan haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa ta albarka, haɗuwa wacce muka yi ta a cikin wannan wata da mazauni, kamar yadda muka ji yanzu ɗan uwa Saidi Abul Fatai ya faɗa, kuma haka yake. Lallai muna zaune a cikin nan mazaunin tare da manzon Allah, wanda Allah ya yi wa hijabi sai ya samu ya ga manzon Allah. Allah ka yaye mana. Kuma yan uwa, ni babu abin da zan ce sai dai in bayyanar da farin ciki na da murna ta na haɗuwa da muka yi da 'yan uwa masoya cikin manzon Allah, kuma da godiya ta Allah da ya ba mu fursa muka zo cikin wannan dandazo na masoya manzon Allah, mana cikin soyayya da manzon Allah. Ya ishe mu alfahari, ya ishe mu tunƙaho a duniya da lahira, mu ne masoya manzon Allah. Soyayya bayan amma mun samu soyayya khassa, kuma ga su muna cikin soyayya ta annabi ta khasatul khassa. Saboda haka muna gode wa Allah. Sannan mun ji jawabai cikin madaratin manzon Allah, ɗan uwa mai albarka, mai ƙoƙari cikin difa'i ga hadaratan manzon Allah, shine Sayyidi Abul Fatai, ya taɓa abubuwa da yawa, kuma mun ji daɗi wanda ko ba a yi komai ba, iya abin da nan ya isa maulidi. Muna gode wa Allah, kuma kowa da ya ji abubuwan da aka faɗa na manzon Allah. Dukkanin abubuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bayyanar mana a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine bayyanarwa da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafificin dukkanin halitta. Babu wani abu face annabi ya fi shi. Fawqakallahu wal baraya wara'u, burbushin annabi Allah kawai. To saboda haka 'yan uwa, mun sani Allah da kansa ya faɗa, da yake dama Alƙur'ani baki ɗayansa wani diwani ne na Allah cikin yabon manzon Allah, kamar yadda Imam al-Qastalani yake faɗa a cikin Mawahibul Ladunniya nasa cewa Alƙur'ani baki ɗaya babu wata sura kuma babu wata aya, babu wata kalma ko wani harafi da suka wofinta daga barin yabon manzon Allah.
Alƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa yabo ne na Allah daga manzon Allah, tare da cewa a cikin yabon nan ake samun amru da nahayu, ake samun kuma hukunci. Saboda haka za mu gane Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana cewa kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah a kowane yini da kowane lokaci yana cikin sha'ani. To yan uwa, Allah dai bai haihu ba ko ba haife shi ba, lam yalid wa lam yulad ne. To mun ce Allah yana cikin sha'ani, to sha'anin da Allah yake ciki na menene? A nan abin da muka samu daga arifin Allah a cikin tafsirin wannan aya, sha'anin da Allah yake ciki guda biyu ne a duniya da lahira, babu na uku. Dan in an ce wane yana sha'ani, to kila yana bikin 'ya'yansa ne, ko kuma yana bikin suna, ko yana aure, ko to duk Allah bai da wannan. Amma nasa sha'anin biyu ne, bai kai uku ba. Sha'ani na farko na Allah shine ya gwada Allahntaka, shi shine Allah alwahidul qahhar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Kullum Allah a cikin gwada Allahntakarsa yake. Wannan shine sha'anin Allah. Idan mutum yana da lura ko baka da lura, dukkanin kyautawar ido ko yaya lokaci yake, sai ka ga Allah ya gwada Allahntakarsa. Don yanzu daga cikin Allahntakar Allah, yanzu yanzu muna Kano, amma ga mu a Zaria. Wannan Allahntaka ce ta Allah. Yanzu ya kashe, yanzu ya raya. Duk abin da ake yi wannan ba mai yi sai Allah. To a kullum Allah yana gwada haka. Sha'ani na biyu, Allah yana gwada daraja ta manzon Allah da fifita kansa ga kowa. Allah Tabaraka wa Ta'ala a duniya ko a lahira, abinda Allah yake yi shine ya gwada martaba da daraja ta manzon Allah. Duk harkar da ka gani a halittar Allah, duk juyi, duk fahimtar ka, duk rashin ganewarka a kowace harka, sai ka gane Allah yana bayyanar da cewa Annabi Muhammad shine mafificin kowa da kowa, kuma shine abin son Allah sama da kowa. Har a kullum Allah yana bayyana da darajar manzon Allah. Wannan shine sha'anoni na ainihin wato Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake ciki.
Su da su yi.
Kuma mun sani.
Sai kwaɗan jira mu ɗan ina masu
Anti Mustapha ko?
Akwai matsala.
Akwai wani ne kuma duk gasu da ku insha Allah.
Da Allah muna jin maganar ku, da Allah waye ke magana yana shigo muna nan daga kun MC ɗin can, wannan magana DJ ɗin can, wannan magana yana shigowa ne da Allah. A kwamfutan ka da Allah sa wani ka yana shigowa. Bismillah shi.
To saboda haka yan uwa, ya inganta hadisi na Abi Huraira, hadisin Annabi Adamu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayani akan Annabi Adamu da cin ɗan itace. Lamma qtarafa al-Adamu al-khati'a, yayin da Annabi Adamu ya ci ɗan icen da aka hana. Wannan ɗan itace da Annabi Adamu ya ci ko ya tsinka ya gatsa, wani abu ne daban daga cikin tsarin Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hane shi da ci. Annabi Adamu aka sako da su ƙasa da shi da matarsa Hauwa, kuma ya dawo ƙasa cikin damuwa, cikin baƙin ciki, cikin kuka. Ya yi shekaru yana kuka. Annabi Adamu yana ta tunani, yana ta neman afuwa, yana ta nema Allah ya kula shi, Allah bai saurare shi ba. Amma hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a lokacin da Annabi Adamu ya kama kafa da manzon Allah, wata rana da Allah ya zo da buɗin da fatayin, sai Adamu ya ce, ya Allah, ka gafarta mu saboda mafi soyuwar bayi a wajenka shine annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a nan ne Allah ya kula Adamu, Sai Annabi Adamu ya tambaye shi, ya ce, "A'a Adamu, ya aka yi ka san shi tun gabanin ban bayyanar da halittarsa ba?" Da Allah ya ce, "Kaifa arabtahu qabla an akhluqahu?" Tun gabanin ban bayyanar da halittarsa ba. Sai ce, "Ya Ubangiji, yayin da ka halicce ni da ƙudurarka, ka busa min ruhi daga ruhinka, sai na gani a rubuce a jikin ginshiƙin al'arashi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na gani ka raba sunanka da sunansa, sai na gane cewa wannan shine mafi soyuwar bayi a wajenka, don ba mu taɓa gani ba ka raba sunan wani da naka in ba nasa ba, shine Muhammadu Rasulullah." Sai Allah ya ce, "Ka yi gaskiya ya Adamu, saboda shi ne na halicce ka, ba don shi ba da ba zan halicce ka ba. Don haka na gafarta maka, na yafe maka." A nan Adamu ya samu ɗaukaka, ya zama Safiyun Rahman. Yan uwa, Allah ya yi hulɗa da Annabi Muhammadu wanda ta sha bamban da dukkanin sauran annabawa. Allah ya girmama manzon Allah, Allah ya ɗaukaka shi sama da kowane annabi. Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan muka ga hulɗarsa da annabawan da ya ambata Alƙur'ani baki ɗayansu, ya ambaci sunan kowanne. Tun daga Adamu ya ce, "Ya Adamu, ya Ibrahimu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Dawuda." Duka Allah ya ambaci sunayensu, amma duk Ƙur'ani ba inda Allah ya ambaci sunan annabi gatsa-gatsa ya ce ya Muhammad, babu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama manzon Allah da alkunya, da rufe sunansa da yi masa alkunya. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ce masa ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal mudassir, ya ayyuhal muzammil. Idan ka ce Allah ya ambace shi waje huɗu sunansa ƙarara, wannan sunaye guda huɗu da Allah ya ambata na manzon Allah wani waje ne da wajibi lallai Allah ya ambaci sunan da hakan. A yi alkunya ko a yi kinaya, a rufe sunan manzon Allah ba zai yiwu ba sai an ambata. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Ma nuzila ala Muhammadin huwa al-haqq. Sai na huɗu na ƙarshe, Muhammadun Rasulullah. Wayannan akwai dalilai da yasa sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace su, domin Allah bai ambaci sunan annabi ba a kowane waje daga wannan wajen, to Allah zai bar mu da matsala tare da mahasadan manzon Allah. Cewa annabi Allah ya aura masa Zainab yar Jahash, matar Zaid, kufarun Makata suka dinga zance cewa ya auri matar ɗansa, tare da cewa Zaidu ba ɗansa ba ne, yaransa ne, bawansa ne, amma yana da biyarin da sunan Annabi Muhammad, don su tada rigima, su zo da abubuwa wanda zai tada hankali da ɓatanci. Shi da suka ce haka, sai Allah ya ce, a ba baban kowa ba ne daga cikin ku, manzo ne na Allah, kuma ya halatta, Allah ne ya halatta wannan auren. Cewa a Uhudu shaidan ya yada cewa ai an kashe manzon Allah, shi kuma Allah ya yi alkawari annabi ba zai wafati ba ko ba zai zama abin kashewa a hannun makiya ba. Duk inda ƙoƙarin makiya suka kai da halaka manzon Allah, Allah ya ƙi, Allah ya kare annabinsa. Saboda haka shaidan da makiya mahasadan manzon Allah a Uhud sai suka yada, saboda karyewar yaƙi, sai suka ce ai an kashe manzon Allah. To Allah sai ya tabbatar musu da cewa Annabi Muhammadin da kuke cewa an kashe shi, to ba a kashe shi ba. Kuma in ma har ma ya mutu ko an kashe shi, ai babu komai, annabawa gabaninsa sun yi wafati sun koma ga Allah. To a nan Allah sai Cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Da Allah ya ce wa man rasulu ko wa man nabi, da a zamanin nan da mahasadan annabi suka yi yawa, sai sun ba da wata kissar da wata hikayar cewa annabi ba a gida a Madina ya wafati ba, sai sun ce a Uhud aka kashe shi. To saboda haka Allah ya ambace Annabi Muhammad, tunda muna ji mahasadan annabi a zamanin nan yadda suke cancanta abubuwa, ta watan haihuwar annabin da ranar suna karyatawa. To saboda haka Allah ya ambata kuma cewa da abin da Allah ya saukar da annabi, ya saukar masa Qur'ani, ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Sai Allah ya tabbatar da cewa abin da ya saukar ko aka saukar ga Muhammad shine gaskiya. Dan da Allah bai ambaci annabi ba anan, ya ce ko ma nuzila ala rasul ko ma nuzila ala nabi huwa alhaqu, za su ce Annabi Ibrahim ake nufi ko su ce Annabi Musa. A'a, Annabi Muhammad din da kuke wa hasada shine abin duk da aka sauka gare shi gaskiya ne. Sun ce ba manzo ba ne Annabi Muhammadu, ba manzo ba ne. In manzo ne, me yasa za a aiko shi a Maka? Ai Maka ba a taɓa aiko manzo ba. A Masar ne, Ɗakiya, Falasɗinu, a can za a aiko manzo, ko a Basra, su Sham, can ne ake aiko manzanni. Idan me isa za a aiko shi a Maka bayan a Maka ba a taɓa aiko manzo ba? To a nan don Allah ya tabbatar musu shi dai naku Muhammadun da kuke ƙi shi muka aiko. A nan sai da Allah ya ambaci sunansa, bai ce rasulu ba, don kar su ce in Allah ya ce annabi wa rasulullah, su ce Annabi Musa ko Annabi Isa Allah yake nufi. A'a, shi dai annabin shine Allah bayan ya yi difa'i daban-daban a gurare da yawa, yana Allah ya tabbatar masa da annabtarsa da manzancinsa, amma a nan sai da ya ambaci sunansa ƙarara, tare da cewa ya ambace shi a can Yasin wal Qur'anil Hakim, amma sunan da suka sani suke ganin danganta manzanci da shi shine ba su yadda ba, shine Annabinmu Muhammad. Sai Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzo ne na Allah. Idan ba haka ba, to babu wani guri da Allah ya ambaci annabi, saboda ladabin Allah ga manzon Allah, saboda girmamawar Allah da manzon Allah, saboda kinaya da kunya ta Allah da yake ga manzon Allah. To amma tare da haka, kada mai magana ya ce to ya sunayen Annabi Musa da yawa Alkur'ani 100 da wani abu, Annabi Ibrahim wajen suna 30 ko kusan 40 da wani abu a cikin Alkur'ani, amma sunan manzon Allah in ka haɗa bai fice ayyuhan nabi, ayyuhan rasul, ko kuma ya ayyuhan mudassir, muzammil, sai kuma sunansa ɗinnan tsirara gundari guda hudu. To sunan annabi ya fi sunan kowa yawa a cikin Alkur'ani. Sunan annabi dubbai ne dangane da adadin sunayen annabawa ko manzanni da yake cin Alkur'ani. In aka zo a kirga sunayen manzon Allah suna da yawa. Dai kunya ce da girmamawar Allah yake ta barinsu a zamiri. Duk inda ka ji ka shine alam nashrah laka sadaraka allazi anqara zaharaka wa rafa'ana laka zikiraka. To duk inda ji ka wa allamaka, inna arsalnaka wa ma arsalna, duk inda ka ji kafi girmamawa ce ta Allah ya zo da wakilin suna malabirin manzon Allah. Saboda haka yan uwa, mu gode wa Allah kuma mu daɗa riƙe manzon Allah, kuma mu yi sani Allah tabaraka wa ta'ala shine duk wani wanda zai wa annabi wani abu na girmamawa ko na yabawa, to koyi yake da Allah kuma taya Allah yake. Idan kuma wani ya ce zai yi rashin ladabi ko zai munana ladabi ko zai yi hasada ga manzon Allah, to wannan da Allah yake. Mu sai dai mu taya Allah damuwa da jin haushi. Kuma Allah shi ke wa manzon Allah difa'i. Duk wani abin da zai faru, tuntuni mun gani a Alƙur'ani, manzanni da yawa kowa an zage shi, shi yake tarewa kansa. Yayin da suka ce da Annabi Hudu kowa wa ya ce ya qaumi laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin ko, amma Duk kalmar da aka gaya wa manzon Allah bai taɓa ramawa ba, Allah ne ke rama masa. Duk zagi da aka yi wa manzon Allah, Allah ne yake rama masa. Duk tambayar da aka yi wa manzon Allah, Allah ne yake amsa masa. Mu duba mu gani zagin da Abi Lahab ya yi, tabbat yada, Allah ya ɗigi sura guda ɗungurungun Allah ya jefo masa domin rama zagin da iwa manzon Allah. Mu duba tambayar da suka yi wa Allah, suka yi wa manzon Allah, ya gaya musu ya ce Allah abu Allah, a daina bautar gumaka. To su suna da alloli da yawa, shi Allahnsa guda nawa ne, kuma wani iri ne, kuma me aikin Allah da ya zo da shi? Manzo Allah bai ba su amsa ba, bai ce komai ba. Allah ne ya ba da amsa, ya ce gaya musu ka ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wannan sabanin sauran annabawa, komai da komai da kansu suke da difa'i a kansu. Idan baiwa ce da farala, nema suke yi. Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, rabbi arini anzura ilai, ko Allah ya ce ma lan tarani walakin anzur ila aljabal in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa harra Musa sa'iqan. Kuma yana tashi ya nemi afuwar Allah, ya nemi ganin Allah, kuma ba a bashi ba. Annabi Ibrahim yana neman wusuli da Allah don ya zo ya kama aiki, da kansa ya shiga daji ya ce inni zahibun ila rabbi sai hadini. Ya shiga nan, ya shiga nan, ya je ya yi wusuli, ya gana da Allah, ya karɓo izini, ya zo ya fara kiran bayi zuwa Allah. Ya fito daga daji ya rame, ya rame, ya bushe, saboda ya yi halwa, ya yi wusuli da Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai nemi ganin Allah ba, bai nemi tafiya wani waje don ya samu usuli ba. Allah ne ya yi da shi da komai da komai, Allah ne ya masa. Allah shi ne ya gaya mana subhanallazi asra bi abdihi, saboda girman abin da za a yi aka ambace shi da abdu a nan. Saboda duk muhimmin abu alƙur'ani, in kada Allah ya ambace abin ya kai, sai Allah ya ambaci manzo Allah da sunan da ya fi so, shine Abdullahi. Dan da shi subhana, kuma Allah saboda girman lamarin sai da ya fara tsarkake kansa da subhana. Sannan cewa abdu ɗin nan bai ce subhanallazi asra bi rasulihi ba ko bi nabihi ba, a'a, sai ce subhanallazi asra bi abdihi. Kaga tafiya i da bawansa, ba bawan ba ne ya tafiya, tafiya akai da shi, kuma ya tafi, abin da ya faru ya faru, ya je kuma ya gana da Allah, ya ga Allah ƙuru-ƙuru, ya yi magana da Allah mushafahatan, idaniyar kan Annabi ta ga Allah. Wannan ganin Allah, ya gana da Allah, ya yi magana da Allah, wannan shine magana mafi ingantacciya a bisa hadisin da ɗan Abbas ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ra'aitu rabbi azza wa jalla. Kuma Allah ma da kansa ya gaya mana afatumarunahu ala ma yara. Allah kenan ya ga Allah. Shehu yana cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun suwa haza wara'a wara'i. Ya ga Allah, ya ga Allah ƙuru-ƙuru da idaniyar kansa, ba da ruhi ba. Mafi yawa daga sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafi akan ya ga Allah. Imam Alƙari Iyad Ashifa sai da ya lissafo saboda mutum 50 na daga sahabbai da tabi'ai wanda suka tabbatar da Annabi alaihi salatu wassalam ya ga Allah ƙuru-ƙuru. Imam Alfazazi yana faɗa da cewa idaniyan gafilai gafalallu tana bacci, amma idaniyar Annabi bata kuma bacci ba tun da ta ga Allah. Tanamu uyunul gafilina wa ainuhu bima shahidat fi lailiha qad takhallati. Idanuwa ta manzon Allah ta wofinta daga barin bacci tun da ya da daga Isra'i har ya koma ga Allah, idansa bata kuma bacci ba. To yan uwa, muna godiya ga Allah, kuma muna roƙon Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara Annabi daraja.
Ni gaskiya na cika da farin ciki a wannan matattara mai albarka mai alkhairi, kuma ina da tabbas akan cewa albarkacin Annabi, yadda muka taru na haka Allah zai tara mu tare da manzon Allah. Mu dai mu riƙe manzon Allah, mu riƙe Annabi sosai da kyau. Dukkan nasihohin da ɗan uwa Abul Fathi ya yi yanzu na mu tsaya tsayin daka, mu ta sauraron abin da zai amfanar da mu, mu kawar da kunnuwanmu da idanuwanmu da jin shaidanu mahasadan manzon Allah. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ni'imar Allah, Annabi shine farala Allah, Annabi shine rahamar Allah. To mu da Allah ya ba mu ni'imar Allah shine Annabi Muhammadu, mu ne ake yi wa hasada. To ina ga ni'imar Allah? Kowa ya sani ma an faɗa cewa kullu zi ni'imatin mahsud. To soyayyar Annabi ita ce farala, ita ce baiwa, ita ce babbar rahama da ni'ima da Allah ya ba mu, ko muna roƙon Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Kuma Sheikh Usman rigirigi na ma'aiki, Allah ya ƙara masa lafiya. Iri-irin su a nahiyoyinmu Allah kai tafarfitar mana da su, su ta tsayawa mana hidimar manzon Allah. Kuma gwarazanmu ga su a zazzauna masu himma ta midiyar da sauran abubuwa na isar da saƙo da wayar da kan mabiya da ganar da bayan Allah ƙadarin manzon Allah da waliyan Allah, a daɗa saurara kuma a tsaya a ci gaba, kuma Allah ya ƙara ƙarfafa mana su, domin gaskiya tafiyar sai an tsaya an lura. Komai yana da matattakala, step by step ne. Ana ganin yadda ake zagin bayan Allah waliyai iyayenmu, zagi yana zuwa kan shehannanmu Shehu Tijjani. To yau gashi an taka an tafi ƙarshe ana taɓa manzon Allah. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Ubangiji Allah ka kare mana ƙasarmu Najeriya daga barin afkawa dukkanin haɗarori. Duk barna Allah mun tuba, Allah kada musibar wannan ta yi ta shafe mu don albarkacin manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana shauƙin Annabi, kuma inda duk masoya muka fito Allah ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Kuma Allah ka ba mu tsaraba da guziri da muka saba samu a wajen maulidin manzon Allah, shine sanin manzon Allah, mu ji halayensa mu koyi da shi, mu ji sifofinsa, mu dinga hararo shi, muna kallo shi har ya mana tajalli ya bayyana mu gan shi. Mu mun yadda da ana ganin Annabi a bacci, ana ganin Annabi a fili. Annabi ya gaya mana: man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, fa inna shaytana la yatamassalu bi. To Allah ka ƙara arzuta mu da ganin manzon Allah. In ana ambatan manzon Allah ana faɗin sifofinsa kamar yadda aka ji, to kowa ya shiru a yi gum. Idan kana ji ka riƙe, ka dinga halarto manzon Allah cikin komai da komai. Duk sannan ka halarto manzon Allah a duk abin da kake na ibada, Allah ya karɓa. Ko sallah kake, ka halarto babban mutum mai girma, mai daraja, mai babban kai, mai faffaɗan goshi, mai ido dara-dara, mai saje, mai gemo, mai gashin baki, mai baki mai haske, mai ushirya, Annabi Muhammad, mai hanci dogo, mai labba madaidaita, mai haɓa mai kyau, mai dogon wuya, mai ƙirji, Annabi Muhammad. Muna roƙon Allah ya nuna mana shi. Allah ka ba mu ganin Annabi. Allah ka bar mu da Annabi. Kuma Allah ka bar mu a cikin ɗariƙar Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani. Allah ya raya mu, ya ci gaba da raya mu Tijanawa, ya kashe mu Tijanawa. Allah ya tashe mu alƙiyama Tijanawa tare da Shehu Tijani da ubangidanmu Maulanmu Shehu Ibrahim. Allah ya ƙara Annabi daraja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Muna.